Bayanai na nuni da cewa shirye-shirye sun kankama domin soma jigilar maniyata aikin hajjin bana na shekara ta 2025 a jihar Kebbi. Mai martaba Sarkin Kabin Argungu kuma Amirul Hajj na wannan shekara, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera ne ya sanar da hakan bayan kammala taro da shugabannin hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi tare da 'yan kwamitin aikin hajji na bana.
Alhamdulillah, duk abin da ya zan nauyi da aka ɗora muna, wannan cibiyar ta riga ta ɗauke mu domin sun ƙare komai.
Ya ci gaba da cewa ya zuwa yanzu maniyata 3,800 ne za su tashi daga jihar Kebbi.
3,800, amma yana yiwuwa su fi haka. Amma dai yanzu na wanda aka shiryawa kenan.
Mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya ƙara da cewa za a soma jigilar maniyata aikin haji daga jihar Kebbi ne daga ranar 9 ga watan Mayu.
An soma 9 ga wata, za a ɗauke gaba ɗaya. Na ɗayan ya tafi, na biyu zai bi shi rabin sahi, na uku zai bi shi da wani sahi ke, har sai an ɗauke jirgi takwas. Na ƙarshen ne kawai zai rage shi.
Shi ma shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Faruku Aliyu Yaro Inabo, ya ƙara yi wa manema labarai bayani game da matakai daban-daban da suka ɗauka domin samun nasarar aikin hajjin bana fiye da wanda aka yi a shekarar da ta gabata.
Mun yi zama domin daidaituwa akan yadda za mu gudanar da aikin hajji na shekara ta 2025, kuma mun daidaitu bisa ga tsari wanda zai kawo mu alhazai jin daɗi da nasarori, da kuma irin inda aka hito shekarar da ta wuce baya, yadda al'umma suka ce alhamdulillah, muna fata bana ma su ƙara cewa alhamdulillah, su ƙara cewa alhamdulillah.
Haka zalika ya ci gaba da cewa gwamna Dr. Nasiru Idris ya ba su dukkanin damar da ta kamata domin riɓanya samun nasara a tafiyar da aikin hajjin.
Fafutuka da yaƙi da goyon baya wanda shugabanmu mai girma gwamnan jihar Kebbi yake yi zuwa ga alhazai. To mu kuma alhazanmu na jihar Kebbi mu yi ƙoƙari mu anshi wannan sunan na alhazan jihar Kebbi, an san shugabanmu jajirtacce akan al'umma ce.
Daga nan sai ya yi kira ga maniyata da ko da yaushe su kasance jekadu na gari ga jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya.
Jakadu na gari, kuma mu zauna mu yi wa'annan ayyuka bisa ga abin da muka je yi, mu yi shi tsakaninmu da Allah domin mu samu yadda da aminci na Allah subhanahu wataala, insha Allah.
Haka ma a lokacin an ƙaddamar da soma yin alluran rigakafi ga maniyata aikin hajjin na bana. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.